بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Ash-Shaykhul Allama Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wannan darasi shine darasinmu na 115 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna cikin babin da malai mata ke da babu dukuli Makka wa gairi. Haka ne? Babin da yake bayani kan shiga Makka da waɗansu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da shiga Makka. Za mu tashi akan hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda yake cewa, malai ce, an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda da su da mahaifin shi, annahu qala, cewa Abdullahi bin Umar yana cewa, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hina yaqdumu Makkata, lokacin da yake zuwa a garin Makka, idza istalama ar-rukn al-aswada, idan ya shahi ar-rukn al-aswad, bakin rukunin nan, wanda shine al-hajarul aswad, awwala ma yahibbu, awwala ma yatufu, a karon farko da yake dawafi, yahibbu, yakan yi sassaka, thalathata ashwatin, a cikin zagaye uku na farko. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Hajj, babu istilami al-hajar al-aswadi, zuwa ƙarshen babin, da kuma babu ramli fil Hajj wal umra, da babu man tafa bil bait, da kuma babu ma jaa fi sa'i bayna safa wal marwa. Al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi shi ma a cikin sahihi dinai. Da haka ne wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. A wajen Bukhari da Muslim, a cikin lafazin nan da malai kawo cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hina yaqdumu Makkata idha istalama ar-rukn al-aswad awwala ma yatufu yakhibbu thalathata ashwat. Haka yake a wajen ku? Babu mai wata nuskar da ba wannan ba? Babu. To shi kenan. Wannan hadisi Abdullahi bin Umar shi ya rawaito shi, wanda Abdullahi ibn Umar tarjama shi ta gabata a gare mu a cikin hadisai da suka gabata a can baya, a hadisi na 14. Abinda wannan hadisin yake tattaunawa shine bayani game da sassaka a lokacin da Mutum yake yin ɗawafi. Sai da ita wannan sassakar ba a yin ta sai a cikin ɗawafin ƙudum, ɗawafi na al-qudum, ɗawafin ƙudum da ɗawafin umara. Waɗannan su kaɗai ne ake yi ma sassaka. Amma abin da ya shafi ɗawafin ifada ko ɗawafin wada'i, wannan ba a yi musu sassaka. Da haka malamai suke cewa al-idtiba da ar-ramlu, al-idtiba da ar-ramlu mutalazimani. Al-idtiba shine mutum ya huddo ka waɗannan nashi lokacin da yake dawafi. To da shi da sassaka ababe biyu ne wanda tare suke, sai dai suna rabuwa ta ɓangaren shi huddo ka waɗan an sunanta shi a cikin ɗawafin guda bakwai gaba ɗaya. Ita kuma sassaka akan yi ta ne a zagayen uku na farko kawai. Mun fahimta? Amma yadda ka san idan ka zo kana ɗawafi a ɗawafin ƙudum, ko ka zo za ka yi ɗawafin umara, za ka yi wannan sassaka ka za ka yi al-ittiba ne. Sai dai sassaka a zagayen uku na farko, al-ittiba kuma sai ƙarshen ɗawafin gaba ɗaya. An fahimci wannan? Kamar yadda shi ar-ramlu, sassaka, khasun bir rijal, maza ne kaɗai ke yin shi, banda mata. Mun fahimta? Kamar yadda wannan huddo ka waɗan banda mata. Kaga mace ka waɗar ta auratun, al'aura ce, ba za a ce zo ta huddo damtse cikin katti ba, wani ya samu damar biyan sha'awar shi taran shi. Haka wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa ɗawafi akan haro shi ne daga alhajarul aswad. Idan za ka fara ɗawafi, za ka haro shi ne daga alhajaru al-aswad. Kamar yadda wannan sassaka ɗin, abin da yake zahiri shine sunna ce wadda tana nan tabbatacciya har yanzu. A baya mun yi bayani cewa dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbai su yi ta. To da haka duk da yake wannan illar babu ta a yanzu, to za a yi wannan sassaka ɗin, ta zama to sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi na gaba malai ta Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma annahu qala: طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم الركن بمحجن. عبد الله بن عباس yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi dawafi fi hajjatil wada', a cikin hajjin bankwana. Me yasa ake kiranta hajjin bankwana? A wasa ƙwaƙwalwa. So nawa Annabi ya yake hajji? Ha? So ɗaya. So nawa ya yi umara? So takwas? Huɗu. To amma me yasa ake kira hajjin shi da hajjin bankwana, tare da ce hajji ɗaya ce? Ha? Bayan ta bai wani aikin hajji ba, kahin ta bai wani aikin hajji ba. Mun fahimta? Sannan kuma aikin hajji ne wanda mutane sun yi cincirindo, sun malalo daga ɓangaruruwan duniya na ko'ina don saboda zo su yi aikin hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya yi hudubobi a cikin wannan hajji, ya yi wasiyoyi da ababen da suka yi kama da wannan. To a cikin wannan hajjin bankwanan Annabi ya yi ɗawafi ala ba'irin, akan raƙumi, yastalimu rukuna, yana shaho rukunin, yana nufin alhajarul aswadu kenan, yana shaho alhajarul aswad bi mihjanin, da sanda. Yana da sanda wadda yake shaho alhajaru al'aswadu da ita. Dama mun gayi cewa abin da as sunna game da alhajarul aswad, idan kana iya isa gare shi, shi alhajarul aswad din, sai ka shahe shi, ka sumbace shi da hannunka. Idan baka iya isa, Sai ka sa, idan kana da sanda misali, kamar yadda Annabi yayi, sai ka taɓo shi da sanda. Idan baka iya taɓowa da sandarka misali, to in daga nesa ne sai dai ka yi ishara. Mun fahimci wannan? Sai dai ka yi ishara. Waɗannan su ne sunan da suka tabbata game da alhajaru al-aswad. Mala ya ce al-mihjanu asan mahniyatur ra's, sanda ce wadda kanta ya lankwashe, daga al'inhina'u ne, wadda kanta ya lankwashe. Mun fahimta? To wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito a cikin Kitabul Hajji, babu istilamir rukni bil mihjan, da kuma babu man ashara ila rukni idza ata alayhi, da kuma babu takbir inda rukni, da babu al-maridi yatufu rakiban. Haka ya rawaito a cikin Kitabut Talaq, babu al-isharati fi talaq wal umuri. Imam al-Bukhari kenan. Hadisin da ke bayani kan aikin hajji sai ya saka shi a cikin Kitabut Talaq. Sai ya ce babin da yake nuna cewa idan mutum ya yi ishara da hannu a babin saki ko kuma waɗansu al'amurra, za a lura da wannan ko ba za a lura da shi ba. Muslim ya rawaito wannan a cikin Kitabul Hajji shi ma. Wannan hadisi din abin da yake ya zo ya tattauna muna a nan shine game da hukuncin yin ɗawafi akan dabba, musamman akan alba'ir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Da haka malamai suka ce abu na farko, wannan hadisin ya nuna halaccin mutum ya yi ɗawafi rakiban akan abun hawa, musamman idan ya zama akwai wata maslaha. Misali, mutum ne ba ya iya tahiya, sai aka sa cikin kujera ana tura shi na ɗawafi. Wannan ba ya da laifi. Ko kuwa a malami ne wanda yana jagorantar waɗansu waɗanda ba su da fahimta kan hukunce-hukuncen aikin hajji, sai ya zamanto ya hau abun hawa don su hange shi yadda yake su yi koyi da shi. Wannan ma baya da laifi, kamar yadda Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan hadisin yana nuna cewa akan iya shaho alhajar aswad ko dai da icce ko da sanda ko da abin da ya kama da haka, idan mutum ba zai iya taɓo shi ba da hannun shi. Sannan kuma wannan hadisin malamai suka ce ya nuna cewa raƙumi da hitsarin shi da bayan garin shi da hawayen shi da majinar shi da abin da ya shaye shi abu ne mai tsarki. Ta ina za mu cire wannan cikin wannan hadisin? Ina masu kaihin ƙwaƙwalwa, ina fuqaha'u? Ha?
Saboda zirga-zirgar da ake da shi zai wahala ɗaya daga cikin abubuwan nan ba su
Saboda zirga-zirgar da ake yi da shi zai yi wahala a ce waɗannan ababen ba su faru ba, ba a samu bayan gari ba ko tsari ko abin da ya kama da haka. Haka jayyid, wannan magana ce mai kyau. Da aka shiga da shi a cikin ɗakin Ka'aba, ma'ana a cikin masallaci, mai iya yiwa ya tsari ko ya bayan gari ko abin da ya kama da haka. To amma duk da haka sai Annabi ya shiga da shi. Wannan wani wajihi ne. Sannan aka iya cewa inda najasa ne, asali ana saka najasa a masallaci? Ba a saka najasa a masallaci. Mun fahimci wannan? Da aka suna da wata ka'ida: duk abin da ake ci, duk abin da ake cin naman shi, asali bayan gare shi da hitsari ne, majinar shi, hawayen shi, duk waɗannan ba najasa ba ne. Haka yawun shi, miyan shi, duk ba najasa ba ne. Sai in ya zamanto yana cin najasa, wadda cin wannan najasar ya sa abin da yake ci shi ma ya zamanto bayan gare shi da hitsari suka zamanto najasa ko abin da ya kama da haka. Amma dai abin da asuli shine in dai ana cin dabba, fitsarinta, bayan garinta ba najasa ba. An fahimci wannan? Sannan wannan malamai sun kawo hujja da shi kan cewa ya halatta mutum ya shiga masallaci da dabba idan akwai wata maslaha. Ai Dimam ibn Tha'laba ba ya shigo masallaci da raƙumi ne ba? Yana zuwa ya kutso masallaci da raƙumin shi, sahabbai na kallon iko Allah, mutum da raƙumi a cikin masallaci. Da ya sabko kawai sai ya ce, "Ina Muhammadu?" Aka ce ga ya can. Aka nuna mai Annabi. Ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Labari ya zo gare mu cewa Allah ya turo ka, tsakaninka da Allah, Allah ya turo ka?"
Manzo Allah ya ce Allahumma na'am, eh haka ne, Allah ya turo ni. Ya ce tsakaninka da Allah, Allah ya ce kai muna umarni mu yi sallah? Ya ce eh haka ne. Tsakaninka da Allah, Allah ya ce mu yi azumi? Eh na'am. Annabi ya gama bayanin musulunci, sannan ya ce ana Dimamu ibn Sa'laba, ni ne Dimamu dan Sa'laba. Ya koma garin su ya ci gaba da yaɗa saƙon musulunci. Haka wannan hadisin malamai suka ce hujja ce da ke nuna malami ko wanda ake koyi da shi yakan iya bayyanar da waɗansu ayyuka a sarari saboda jama'a su gani su koya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ɗawafi kan abun hawa saboda jama'a a wannan aikin hajji muka ce jama'a sun taru, kowa yana son ya ga yaya annabi yake kaza, shi ma ya aikata. Da haka sai annabi ya bayyanar da waɗannan ayyukan nashi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa game da abin da ya shafi dawafi, ya ce wal iktharu min at-tawafi bil baiti min al-a'mal as-salihah. Yawaita dawafi na ɗakin Ka'aba, dama ya ɗakin Ka'aba kawai ake dawafi. In ga mutum ya zo yana dawafin wani abu da sunan ibada, shirme kawai yake. Ɗakin Ka'aba kadai shine ibadar da ake yi ma dawafi, ɗakin Ka'aba kadai. Amma ka zo kana dawafin kabarin shehi ko malam ko wali ko kaza, wannan shari'ar musulunci ba ta saka ba. Shari'ar musulunci ba ta saka wannan ba. Yana daga cikin ababe na bid'o'i da wasa'il na shirka ko kuma nau'uka na shirka wanda ake yi a wajen kaburburan shehunnai da waliyai da malamai da abin da ya kama da haka. Shaykhul Islam yake cewa da haka yin dawafin ɗakin Ka'aba min al-a'mal as-salihah, yana daga cikin ayyuka na gari. Fa huwa afdalu min an yakhruja ar-rajulu min al-harami wa ya'ti bi umratin makkiyya. In ka gama aikin hajjinka kana a Makka, ka tsaya kai ta yawan dawafi, ya yi maka falala da lada sama da abin da za ga mutane suke yi. Sai mutum ya ce Tan'im, sai a ɗauke shi a kai shi Tan'imu, sai ya ɗauko umara ya dawo. In ya gama ya ce Tan'im, a sake maida shi, a ɗauko shi ya dawo. Ka tsaya kai ta ɗawafi, wannan ya yi maka. Fa inna hadha lam yakun min a'mali as-sabiqin al-awwalina min al-muhajirin wal ansar. Dan mutum ya je wajen harami ya ɗauko harama umara ya sake komawa yadda alhazanmu suke yi idan sun je, ya ce wannan bai kasance cikin ayyukan magabata na gari ba. Kai inda aiki ne na falala zai kubuce ma annabi, ya kubuce ma Abubakar, ya kubuce ma Umar? Baya daga cikin ayyukansu. Wala raghaba fihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi bai kudatar da kai ba kai wannan. Mun fahimci wannan. Malam Salim sai ce tambihatu al-awwal, ga fadakarwa game da wannan hadisi din. Na farko, inda Muslimin fi sahih ziyadatun min hadith at-Tufail wa yastalimu ar-rukna bi mihjanin ma'ahu wa yuqabbilu al-mihjana. Wani ƙari ya zo a hadithin Tufail da ya zo cikin Sahihi Muslim cewa da annabi ya taɓo alhajar al-aswad da wannan sandar tashi, ita kuma sandar sai ya sumbace ta, sallallahu alaihi wasallam. Malai ce bi hada qala al-jumhur, wannan ita ce fatawar da mafi yawan malamai suka yi a yayin da suke cewa anna sunnata an yastalimu rukna, abin da as-sunna ka sumbaci, ma'ana ka taɓi alhajar al-aswad, wa yuqabbilu yadahu, in ka shaho alhajar al-aswad sai ka sumbaci hannunka. Fa in lam yastati an yastalimahu bi yadihi, idan baka iya tabo alhajar al-aswad ba da hannunka, istalamahu bi shay'in fi yadihi, sai ka tabo shi da wani abin da yake cikin hannunka. Wa qabbala zalika shay'a, shi kuma wannan abin sai ka sumbace shi. Fa in lam yastati, idan ka gagara baka iya tabo shi da wani abu, ashara ilaihi, in ka zo sai kai nuni, waktafa bi zalika, sai ka wadata da wannan. Baka zuwa kai ishara da hannunka sai ka sumbaci hannunka, dan hannunka bai taɓo komai ba. An fahimci wannan? Mala ya ce asani, fadakarwa ta biyu, anna fi'lan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama hadha kana waqt al-amn min an yu'dhiya at-ta'ifina war-raki'ina was-sajidina. Wannan aikin da annabi sallallahu alaihi wa sallama na ya saka sandar shi ya taɓo alhajarul aswad, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan ne a lokacin amincin da bai cutar da masu dawafi ba, warraki'ina, bai cutar da masu ruku'i ba, bai cutar da masu sujada ba, wa qabla an yuhata almasjidu bi surin. Sannan kuma yayi wannan ne kayin a katange masallacin ɗakin Ka'aba. Wa qabla an yakuna al-izdihamu al-mawjud al-ana alladhi yakadu al-masjidu la yakhlu minhu.
Sannan kuma a wannan lokacin babu irin wannan cunkoson da ake samu a yanzu, wanda da kyar yanzu ka samu ɗakin Ka'aba babu wannan cunkoson. Wa qabila bi, sannan kuma a lokacin da annabi ya shiga da wannan raƙumin, yayi wannan ɗawafin, wannan ya faru ne kahin a samu wannan jan ƙoƙarin mai girma na a samu wurin ɗawafi ya kasance mai tsalki saboda sallah da abin da mutane suke yi na ɗawafi kewayen ɗakin Ka'aba. Ma'ana abin da malam yake so ya ce maka, ɗakin Ka'aba a lokacin da annabi ya shiga da raƙumin nan ya yi ɗawafi, mun fahimta, a lokacin irin wannan wurin, irin gyara wadda aka yi ma ɗakin Ka'aba a yanzu, wanda ana tsabtace ta, za ka isko ne wuri kwas-kwas-kwas mai kyau. To annabi ya yi wannan ne kahin a yi haka. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ƙasa ne. Mun fahimta? Da haka yau ba za ka ce to shi kenan, tunda annabi ya yi ɗawafi kan ba'iri sai ka kori raƙumin ka zo bakin ɗakin Ka'aba. Idan aka ce ba za ka ce ba su da imani, sun hana ni in yi abin da annabi ya yi. Wato sunna tana son ka fahimci hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya aikata wani aiki, ana buƙatar a ilmance ka fahimci wannan aikin yaya yake. Mun fahimta? Saboda idan ba haka ba, za ka iya zo ka aikata wata wauta. Matasa aka samu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wannan tsarin da aka yi wa masallacin yanzu, an yi teras, an shinhiɗa moket, an gyara kaza, an gyara kaza, kawai sai mutum ya zo da takalmi sai ya ce manzo Allah ya ce khaliful yahuda, ku saba ma Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Kawai sai ya ratso masallaci. Ya aka ce ana, sai ya ce kaga makiya annabi, ko sunna, ko sunna ko kawar katako. Shi ne sai wani malami ya tara su, ya ce musu wai sallah da takalmi sunna ce? Suka ce. Ya ce to a cire takalmi a yi sallah, sunna ce ko ba sunna ba? Suka ce ita ma sunna ce. Ya ce to a kan mi za a yi rigima da ku idan an ce ku yi aiki da ɗaya sunna, ku bar ɗaya sunna saboda wata maslaha? Idan aka ce kada ku yi sallah da takalmi a nan saboda kada ku sa ma masallacin datti, kada ku kawo dauɗa saboda moket ne, ku yi sallah da takalmi ba takalmi, kun tabbatar da in kuka yi sallah ba da takalmin ba, kun yi sunna ta annabi ko ba ku yi ba? Suka ce mun yi. Sannan kuma an kiyaye tsaftar masallaci, haka ne? Suka ce eh. To akan me za a yi rigima da ku dole sai kun sa takalmi? Suka ce a shi haka karatun yake. Ce to ya haka karatun yake, daga yau kar a sake. Da haka kada wani ya shigo da bisa kan tabarma kawai a ganka da takalmi ka ce annabi ya ce, an tambayi Anas ya ce annabi yana sallah da takalmi. A idan masallacin ku ƙasa ce zalla, babu shinhiɗa a ciki, sai kuka yi sallah da takalmi, kun dace da sunna. Amma ba taɓa rawaitowa ba annabi ya yi sallah da takalmi saman tabarma ko kuma saman shinhiɗa, ba taɓa rawaito wannan ba. Mun fahimci wannan? Mala ya ce as-salisu anna fi kulli tawafin inda istilam al-hajari ya'ti at-ta'if bi takbiratin, thabata dhalika inda al-Bukhari. Sannan idan ka zo za ka yi ɗawafin, duk in ka zo za ka yi ɗawafi, a wajen shahwar alhajarul aswad ɗin nan, to mai ɗawafin zai yi kabbara. Mun fahimta? Za ka zo da kabbara a daidai wannan gaba, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih al-Bukhari. الرابع أن المصلحة من طوافه صلى الله عليه وسلم على بعيره لكي يراه الناس ويسألوه ويتعلموا وألا ينحجب عن الناس. Malam ya ce maslahar da ke cikin abin da yasa annabi ya ɗawafi akan me, akan wannan ba'iri da kan raƙumin, ya ce saboda mutane su gan shi ne, su ɗauki ilimi, su yi kwaikwayo da shi, kuma mai tambaya in yana da tambaya ya yi tambayar shi. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, don kada annabi ya ɓuya daga mutane, kowa ya gan shi sarari, saboda ganin da za ka yi mai yana da wata falala, shi ne ka zama sahabi. Haka ne ko ba haka ba? To da haka da yake wata falala ce da daraja, annabi baya da rowa, sai ya yaɗa ta kowa ya samu, sai dai in ka ƙi kai imani. To kaga wannan yana nuna maka bambancin annabi sallallahu alaihi wasallam da malaman bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hulɗa da jama'a, yana cakuduwa da su.
Kuma yana shiga kasuwa, kuma yana mu'amala da jama'a, yakan zo ya zauna cikin jama'a, yakan yi mu'amala da yara, yakan hito ya yi ma mutane fatawa, ya yi musu limanci, yana mu'amala da mutane. Har ya kai da kahirai suka aibata shi, suka ce: "Mali hazar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq." Me ya samu wannan annabin wanda muna gan shi yana cin abinci, sannan kuma yamshi fil aswaq, yakan shiga cikin kasuwanni? Saboda mai wannan fikira ce mummuna, su a wajen su annabi bai kamata ce ya shiga kasuwa ba. Kaga wannan nau'i na fikira akwai wani ɓangaren cikin al'umma har yanzu. An ga malami da shago sai a ce, "Ina malam, ina kasuwa?" Ni haɗa malam da kasuwanci? Kuma in ya rungume hannu ya yi zaman jiran ku kawo sadaka ko ku kawo taimako, ba wanda zai kawo. In ma an kawo, sai wanda aka ce aka raga, sai ya kashe rigar sai ya ce, "To wannan tana yi ma malam." Haka ne ko ba haka ba? Ba nassin da ya haramta malamai su shiga kasuwa su yi hada-hadar kasuwanci. Abinda aka haramta ma malami, kamar yadda kai ma aka haramta ma, shine in ya shiga kasuwar wajen hada-hada ya yi danwara, ko ya saba ma abin da ya saba ma dokar musulunci, ma'ana ko ya saba ma dokar musulunci ko abin da ya kama da haka. To amma yanzu a ga wani malami saboda bid'a ta yi bid'a, sai a ce daga shekara zuwa shekara yake hitowa. Wannan ba wata falala ba ce, wannan tsiya ce. Ka shekara cikin al'umma, ina haƙƙin fatawa? Wanda bai hito ba ka gan shi. Ina haƙƙin yi ma al'umma fatawa? Ina haƙƙin karantar da mutane? Ina haƙƙin huɗuba? Ina ma sallar jam'i ta kwana? Wai har ka zo har alfahari ake, wai shehu da shekara zuwa shekara ake gani ne. Wani ma ya ce shekara 3 ba ga shehi ba. Wani zuwa su ce kun san giyabi yake, sannu mahadi, wai ɓuya yake ba a ganin shi, wai sai shekara 5 ba ko iyalan shi ba su san inda yake ba. Alhali annabi kullum haka yake rayuwa da mutane, yana mu'amala da su. Wai sai ga mutum saboda shehintaka wai bai ba da sallah, sai ka isko cikin masallaci an keɓance wuri na musamman, wai shi shehi ne, nan yake zama kullum ya yi sallah, ba a haɗa sahu da shi a dama, ba a haɗa sahu da shi a hagu. Haka annabi ya yi mu'amala da mutane. In karama kake takama da ita, da waliyanci kake takama da shi, ana kiyasta kama da annabi balle ka kai shi? Babu ko ɗaya. Da haka kaga malaman sunna, haka zaka ji awam mutane suke ta ce a malamin kuma baya da abin da kullum muna ganin shi. In kana so ma gan shi ka zo can. Malamin da yake shiga kasuwa ba ya sa babban rawani, ba ya sa babban riga, duk wannan yaudara ne, ba su ba ne ilimi. Za ka hana kanka shan iska ne. Mutum ya ɗogo dila ko ya ɗogo metir 10 ya yi rawani, ya saka riga a ciki, ya sa alkyabba, ya sa jabba, ya sa kaza, ya sa kaza. Za a gan shi wani ɗan higagge amma ya ƙiba saboda yawan tuwa. Wannan wahala ne wallahi. Ba da haka ake gane ilimi ba. Kawai ka saka kayan ka adi wanda suke ma'ana za su suturta ka, ba su saba ma shari'ar musulunci ba. Ilimi abu ne wanda ana haddace shi a zuciya. In kana da shi, kana da shi. Yaro kake, babba kake, ka sa manyan kaya, ƙananan kaya kasa, babban riga kasa, kayan rawani ko yana nan tare da kai. Shi yasa Ibn Hazmin lokacin da rikici ya haɗa shi da waɗansu maƙiya suka biyo dare suka ƙone littafai ne, ce kun yi aikin banza, ilimin nan ba a cikin littafai yake ba. Yace da'un nasa min ihraqi raqqin wa kaghadin wa qulu bi ilmin kay yara nasu man yadri. Yace ku sha wa mutane laya da ku tara littafan mutum ku ƙone. Idan kuka zo jawabi ku faɗa da baki a jiya, mutane za su gane wane ne ma'ilmancin, wane ne jahili. Wannan haka ake gane malami. Ko ka ji an ce wai malam wane saboda karama, haka aka yi shi da ilimi ne. Kaga kana siffantar da malaminka da wannan siffa, mun san da kasurgumin jahili ne. Dan inda akwai mutunan da zai zo da ilimi ba karatu a cikin wannan al'umma, haka kawai zai taso da kwana a ji ya haddace 60, to da manzo Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi sahihi wanda Ibn Abi Asim ya rawaito, ya ce innamal ilmu bitta'allumi. Ilimi ana samun shi ne da neman ilimi. Babu wata hanya, ba wata dubarar da zaka samu ilimi da ta, hanya ɗaya ce, ka je ka durƙusa gaban malamai ka koyi karatu. Manzo Allah da kanshi yana da malami, allamahu shadidul quwa. Malaika Jibril shine malami Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ilmantar da shi. Kai asuwa ka samu ilimi? Haka kawai daga wani ya zauna gidan talabijin ya tara jama'a, ya karkata kai haka, wai yana ba su kissoshin karamar malamai. Ya ce wani malami saboda tsabagen karamar shi, shi bai wahala wajen karatu, wai Imamu Malik bai wahala wajen karatu ba, kawai tsauna aka wanke aka ba shi rana ta farko, kawai sai ya je har da ce izo 20. A gobe aka ƙara wanke mai ɗan duwatsun ya shanye, kawai sai ya je har da ce 40.
Banda gobe aka haɗa mai kuma ya ƙara sha, kawai sai aka je har da ce izo 60. Wannan rena hankalin wanda suke gaban kai. To inda ana wanke dutse, duk da ban wanke ba, komai ka har da ce ka huta. Wannan rena hankalin al'umma ne. Ilimi, neman ilimi za ka yi ka samu karatu. Ba a yi maka wahayi, annaba ne ake yi ma wahayi. Da haka da kaji mutum ya zo yana cewa, ko kaji mutum ya ce ya rubuta littafi, shi bai dogara da maganar kowa ba, bai kalli kowane littafi ba, to jahilci ne ka tara mutane. Dan duk wanda ya zo zai wallafa littafi, dole sai ka leko na waɗansu sannan naka ya hito. Da haka Abdul Jabbari da yake mutane kuwar cewa ya zo da ya ce ya yi sharhi ko ya fashin bakin da kowa bai taɓa yi cikin malamai ba, to jahilci kai. Saboda dan da ilimi ne, ba yadda za a ce ya ɓuya daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da abin da ya kama da haka, da ba zai ɓuya ba. Ilimin nan gadar shi ne ake. Idan aka ce gado kuma, gado kai ka kirkiro shi ko isko shi kai? Isko shi kai. Annabi ce al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne maciya gado annabawa. Shi yasa Ibn Hazm rahimahullah ya kwadaitar mana a cikin wannan baitukan ne wanda Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala a cikin tarjamar shi. Baituka ne masu kyau wanda yake wasa ilimi kuma yake nuna kimar ka hardace ilimi. Har ya kai inda a harkon baitin yake cewa: fa in tuhriqul qirtasa lam tuhriqu alladhi tadammanahu alqirtas bal huwa fi sadri. Yace yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Yace da'u an-nasa min ihraqi raqqin wa kaghadin wa qulu bi'ilmin kay yara an-nasu man yadri. Yace kadhaka an-nasara yaf'aluna idha 'alat akuffuhum al-qur'ana fi mudun ath-thaghar. Yace wannan ilimin da kuke gani gare ni, ya ce duk inda na yi yana tare da ni. In na hau abun hawa shi ma zai hau, in na sauko shi ma zai sauko, in na mutu ma za a binne ni, za a binne shi tare da ni. Yace da haka ku raba mutane da ƙona littafai, ku zo ku yi jawabi na ilimi, masu saurare su san wane ne malami, wane ne jahili. Yace amma abin da kuka yi na ƙone littattafai, ya ce wannan shine abin da Kiristoci suke yi a lokacin da duk suka samu sa'ar musulmai, za su tattara ƙur'anai sai su ƙone. Amma ƙona ƙur'annan da suka yi ya hana musulmai su harce ƙur'ani ko ya ɓatar da ƙur'ani? Bai ɓatar da ƙur'ani ba. Da haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ɓuya daga mutane, yakan hito ya ba su ilimi, yakan yi mu'amala da su, yakan yi zamantakewa da ainihin su. Dan ya zo a cikin Sahihi Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi na ɗakin Ka'aba a cikin Hajjatul Wada ala rahilatihi, kan abun hawan shi, yastalimu al-hajara bi mihjani, yana shaho al-hajar al-aswad da sandar shi. Yace li yarahu an-nasu, dan mutane su gan shi, wal yushrafa wal yas'aluhu fa inna an-nasa ghashaw. Mutane sun lulluɓe Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, da haka ya hau abun hawa kowa ya gan shi. Amma al-Imam al-Bukhari ya kawo hujja da wannan hadisi, ya kawo babi da shi cewa babul marid yatufu rakiban, babin da ke nuna marashi lahiya yana iya dawafi kan abun hawa. To za a iya fahimta a cikin wannan aikin da Imam Bukhari ya yi kamar cewa Annabi ya yi dawafi ne kan abun hawa sanadiyar rashin lahiya kenan. Wanda wannan ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, wanda ya zo ne ko da ma da cewa hadha sarihun inda Abi Dawuda, fala'allahu kana ala ghairi shartihi aw da'ifan, ولذا قواه بالحديث الثاني الذي أورده في الباب نفسه الذي فيه أن أم سلمة شكت المرض للرسول صلى الله عليه وسلم فأذن لها بالطواف راكبة، ويحتمل أن يكون للأمرين معا. Imam Bukhari akwai hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud wanda yake nuna Annabi ya yi dawafi kan abun hawan shi saboda rashin lahiya. Malam sai ya ce wala Allah wannan hadisin Bukhari ba ne, shi yasa Bukhari bai kawo shi ba, sai ya kawo wannan, amma ya kafa babi da sunan nuna cewa marashi lahiya ya dawafi kan abun hawa, ko kuma ya zamanto wancan hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawuda hadisi ne mai rauni, shi yasa ya karfafar da shi da abin da ya kawo na hadisin Ummu Salama, wanda ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ba ta da lahiya, sai Annabi ya mata umarnin ta yi dawafi kan abun hawa. Ko kuma ya zamanto Annabi ya yi wannan ne saboda ababen guda biyu gaba ɗaya, saboda baya da lahiya, sannan kuma saboda mutane su ga yadda yake dawafi, masu tambaya su yi tambaya, masu kwaikwayo da shi su yi kwaikwayo da shi kenan. Sai ya zamanto Baya da isassan lahiya, sannan kuma ga waccan maslaha din, sai zamanto dalilan al'amuran guda biyu ya saye wannan. Bayan wannan sai hadisi mai bima wannan hadisi. Malai ce an Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma annahu qala: lam ara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yastalimu min al-baiti illa ar-rukunayn al-yamaniyayn. Yace ban ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama yastalimu, yana shahar wani abu, min al-baiti, daga ɗakin Ka'aba, illa ar-rukunayn al-yamaniyayn, sai dai rukunai gimshikai guda biyu na ɓangaren Yaman. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Kitabul Wudu'i, babu ghaslin rijlaini fi na'laini wala yamsahu ala na'laini, da kuma Kitabul Hajj, babu qaulillahi ta'ala ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin, al-ayat, da kuma babu man ahalla hina stawat bihi rahilatuhu qa'ima, da babu man lam yastalim illa ar-rukunayn al-yamaniyyayn, da kuma Kitabul Jihad was Siyar, babu rakbi wal gharzi lid-dabba, da kuma Kitabul Libas, babu ni'al as-sibtiyataini wa ghayrihima. Ina ganin a nan ya kamata mu kwana.